Bayan 'yan bindiga sun kashe sojojin Najeriya ɗaiɗai har guda 16, yanzu haka sojojin su ma sun kashe 'yan bindiga ƙwaya ɗaiɗai har guda huɗu. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe 'yan bindiga ɗaiɗai guda huɗu a tsakanin jihar Kaduna da kuma jihar Katsina. Ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin, wato Manjo Janar Onyema, ya fitar a yau Lahadi 17 ga watan uku na shekarar 2024, rahotannin sun tabbatar da cewar rundunar sojin Najeriya ta samu wannan nasara ne na kashe 'yan bindigar ƙwaya huɗu tare da samun nasarar daƙile yunƙurin yin garkuwa da shugaban wata firamare a jihar Plateau. Inda sanarwar ta ƙara da cewar nasarar ta biyo bayan bayanan sirri da rundunar sojin ta samu akan shirin 'yan bindigar na kai wani hare-hare, wanda kuma ta yi musu dirar mikiya tare da kashe mutum biyu a yunkurinsu na kai wannan hari. Kazalika, a karo na biyu, rundunar sojin ta kai musu mamaya a maɓoyarsu da ke yankin Dutsen Kura a ƙaramar hukumar Batsari, inda a nan ma ta samu nasarar kashe mutum biyu daga ciki, jimillar mutum huɗu kenan da rundunar sojin ta samu nasarar hallakawa. Wannan yana zuwa kwanaki 2 kenan bayan harin da 'yan bindigar suka kai wa rundunar sojin Najeriya, wato ranar Alhamis 14 ga watan uku na shekarar 2024, wanda 'yan bindigar suka kai wa rundunar soji bataliya ta 181 hari tare da kashe sojoji, ciki har da manyan a cikinsu, ɗaya har guda 16 ga baki ɗayan sojojin da aka kashe. Wanda sojojin su ne ke aikin samar da zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar Bomadi da ke jihar Delta, wanda aka kai musu wannan mummunan hari. Inda tuni yanzu haka shalkwatar tsaron Najeriya ta ba da umarnin gudanar da bincike domin gano yadda aka yi aka samu wannan barna ta afkawa sojojin Najeriya tare da hallaka su. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.